Kuma tun da na kamu da son ki, to na yi alƙawarin sai kin so ni ke ma, kuma sai kin amince da ƙudurina. Sannan ina gargaɗin ki kar ki kuskura ki faɗa wa wani wannan maganar, ta tsaya daga ni sai ke. Idan kuma ba haka ba, tabbas za ki yi nadama.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Akwai wata budurwa mai suna Binta. Allah ya jarabci Binta da ƙin auren namiji mai mata tun tasowarta. Ba don komai ba sai don saboda yadda take ganin ana gudanar da zaman kishi a cikin gidansu. Tsakanin mahaifiyarta da matar babansu, ko kaɗan ba sa shiri saboda tsananin kishi. Kuma duk bayan kwana 2 sai ka ji suna faɗa a tsakaninsu. Wannan ne ya sa Bintu ta ƙudiri aniyar duk rintsi duk wuya ba za ta auri namiji mai mata ba. Idan kuma bayan ta auri saurayi ya ce zai mata kishiya, to fa ita a ganinta za ta iya baro masa gidan, wato ta nemi ya sake ta. Da wannan ra'ayin Bintu ta tashi har girmanta, sai dai ta manta da wani abu wai shi ƙaddara. Lokacin da Alhaji Kamal ya shigo cikin rayuwarta, bata ankara ba sai da soyayya ta yi nisa lokacin yake bayyana mata cewa shi fa yana da mata har da yaransu huɗu. Hankalin Bintu in ya yi dubu sai da ya tashi, domin a lokacin soyayya Alhaji Kamal ta yi zurfi a cikin zuciyarta, ta yadda take ganin ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ta yi kuka sosai saboda har lokacin ƙudurinta na son zama ita kaɗai ba tare da kishiya ba yana nan a raye a cikin zuciyarta. Nan fa ta tashi hankali yayin da ta fara ƙoƙarin juyawa Kamal baya. Ta daina fitowa idan ya zo zance, sannan ta daina ɗaga wayarsa. Haka zalika ta daina buɗe saƙonninsa a duk ƙoƙarinta na rabuwa da shi. Ashe ta manta cewa matar mutum ƙabarinsa. Lokacin da Kamal ya ji ba zai iya jurewa ba sai ya je ya samu mahaifin Bintu. Ya zayyana masa da abin da ya faru a tsakaninsu, cewa tun da ya faɗa wa Bintu yana da aure ta juya masa baya. A lokacin mahaifin Bintu ya sa aka kira ta ya zaunar da ita, ya yi mata faɗa sosai. A cewarsa me yasa za ta yi haka bayan mahaifiyarta ma zaune take da kishiya. Buɗar bakin Bintu tana hawaye ta zayyana wa mahaifin nata ƙudurinta na rashin son zama da kishiya saboda ba ta son hayaniya kamar yadda ta taso ta ga iyayenta na yi. Ko da jin haka sai jikin mahaifin nata ya yi sanyi, domin kuwa shi kansa fin ƙarfin shi suka yi. Bayan da bai yi da matan nasa akan yawan faɗan da suke yi ba, amma abu ya ci tura. Alhaji Kamal kuwa nan take ya fara ƙoƙarin fahimtar da Bintu cewa matarsa ba ta da matsala, domin kuwa ya ce tuni ya sanar da matar tashi batun ƙarin auren nasa, kuma maimakon ɓacin rai sai farin ciki ma ta yi. Duk dai Bintu ba ta gamsu da wannan jawaban nasa ba, sai da Alhaji Kamal ya yi alƙawarin raba musu gida ita da sannan ne ta ji dama-dama, ta ji za ta iya haƙura ta aure shi a haka, domin kuwa tana matuƙar son shi. Don haka bayan an sasanta, tuni Alhaji Kamal ya turo magabata aka yi magana tare da tsayar da ranar aurensu. Lokacin aure ya matso amma hankalin Bintu amarya gaba ɗaya baya tare da ita. Kullum takan kusan raba dare tana tunanin irin gidan da za ta je ta tarar. Duk da kuwa ba gida ɗaya za su zauna da kishiyar ba, amma haka kawai take jin fargaba. Dan ba sai an yi mata ƙarin bayani ba, ita za ta ba da labarin makirci irin na kishiya. Musamman da farko mahaifiyar Bintu ta yi mata masifa akan cewa me yasa za ta amince ta auri mai mata. Amma daga ƙarshe kuma sai mahaifiyar tata ta fara ba ta shawarwari, makirci da kuma dabaru irin na zama da kishiya. A kwana a tashi ba wuya rana ta zo, aka ɗaura auren Alhaji Kamal da Bintu. Kowa na cike da murna yayin da amarya kuwa hankalinta in yayi dubu a tashe yake. Don kuwa cikin 'yan kwanakin nan tuni har ta yi rama saboda tunani. Amma me? Tun a wajen dina ta lura da wata mata mai faran-faran wacce take ta janta jiki. A tunanin Bintu wannan mata tana daga cikin dangin ango ne. Amma cikin ɗan lokaci sai tunanin Bintu ya birkice a lokacin da ta ji mutane na kiran matar da uwar gida antin amarya. Nan take fargaba da tsoron Bintu suka ƙaru. Ba don komai ba, duk da kasancewar ta ga matan na ta haba da ita. A ƙasar zuciyarta wata murya na faɗa mata cewa wannan duk makirci ne, kar ta yadda ta faɗa tarkon kishiya.
Haka kuwa Bintu ta ɗauki shawarar zuciyarta, ta ci alwashin ɗaukar shawarwarin mahaifiyarta na ƙin ɗaga wa kishiya ƙafa. A cewar mahaifiyarta, kishiya ba abokiyar zama ba ce, maƙiyarki ce. Abin da Bintu ba ta sani ba, ashe yanzu ne ma za a fara wasan, domin kuwa tun da safe sai ga abinci niƙi-niƙi, wai an aiko daga wajen Maman Nur, wato kishiyarta. Idan akwai abin da ya fi ɗaurewar kai, to kan Bintu ya yi shi, domin kuwa gaba ɗaya lissafi ma kuɓuce mata ya yi. A'a, me yake shirin faruwa haka? To dama akwai inda uwar gida take kawo amarya abinci kafin ta fara girki ne? Alhaji Kamal kuwa ko da ya ga abincin sai ya cika da tsananin farin ciki. Ya dubi Bintu yana faɗin, "Ai dama na faɗa miki, Maman Nur mutuniyar kirki ce, to ga shi kin fara gani." Bintu kuwa ta ce, "Ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu." Haka kawai ta ji bata yarda da abincin ba, don haka ta ƙi ci. A kwana a tashi tuni Bintu ta yi wata 2 a gidan miji. Tashin hankalin da take tunanin za ta tarar a wajen kishiya, tuni ya rikiɗe ya zama abin tsoro a wajenta. Domin kuwa a cikin watannin guda 2 kusan da abin da Maman Nur ta dafa sai ta aiko wa Bintu, duk da ba gida ɗaya suke ba. Kama daga kan abinci har zuwa abin kwaɗayi. Ba a tsaya iya nan ba. Yanzu ko wani abu ta saya, riga, atamfa ko irin su bireziya da fan, da abin da ta saya sai ta saya wa Bintu ta aiko mata. Lokacin da Bintu ta ga abin ya fara wuce makaɗi da rawa, tuni ta sanar wa mahaifiyarta. Ai kuwa kamar yadda ta yi zato, takanas mahaifiyarta ta zo har gidanta ta same ta, ta ja mata kunne game da yi mata gargaɗi kar ta sake ta yi amfani da duk wani abu da ya fito daga hannun Maman Nur, wato kishiyar tata. Wallahi kishiya ba abin yarda ba ce, ta yiwu akwai makircin da take ƙullawa a ƙarƙashin ƙasa, tana sakowa a cikin kayayyakin kyautukan da take baki, to wa ya sani ma ko wani asirin take gwadawa a kanki. Da jin haka jikin Bintu ya yi sanyi. Eh tabbas ɗan adam ba abin yarda ba ne, musamman ita da take mace, kuma ta san yadda idanu da hankalin mata yake rufewa a kan kishi su ta rabka rashin mutunci. Don haka ta yi alƙawarin zuba ido ta ga iya gudun ruwan Maman Nur, kamar yadda ƙawarta Siyama ta ba ta shawara. Domin ta sha faɗa wa Alhaji kamar yanayin kyaututtukan da Maman Nur take mata ya yi yawa, a tunaninta ko shi yake ba ta kuɗin. Amma sai ji ta ya yi murmushi ya ce, "Ai Maman Nur 'yar kasuwa ce, tana da shaguna a kasuwa da ake mata kasuwanci a ciki, kuma tana da adaidaita da ake yawo da ita ana kawo mata balas." A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, bayan shekara guda wata rana da daddare, Alhaji Kamal ya zo da zancen da ya firgita Bintu a lokacin da yake faɗa mata cewa kasuwancinsa ya yi ƙasa, ba zai iya ci gaba da biyan kuɗin hayar gidan da take ciki ba, domin kuwa albashinsa ma ya yi ƙaranci. Don haka ta yi haƙuri ta koma gidan Maman Nur ya haɗa su, a cewarsa haka zai fi masa sauƙi. Hankalin Bintu ya yi matuƙar tashi, da farko ta nuna sam ba ta amince ba, amma Alhaji Kamal ya yi ta rarrashinta har dai ta haƙura ta amince. A ƙasar zuciyarta kuwa duk da irin tarin kyaututtukan da Maman Nur take nunawa har yanzu ba ta wani yadda da matar ba, musamman yanzu dai da za su je su zauna a gida ɗaya, shi yasa fargabarta ta ƙaru. Bayan Bintu ta koma gidan, da yake gidan ɓangare biyu ne, nata daban na Maman Nur daban. Amma kuma Bintu ba ta daɗe da dawowa gidan ba Maman Nur ta fito da wani sabon salo wanda ya daɗa rikita ƙwaƙwalwar Bintu, ya saka ta kokwanto. Zuwa yanzu ta kasa gane cikin jerin wane mutane za ta saka Maman Nur. Don yanzu kusan kullum a ɓangaren Bintu matar ke wuni. Ta dole Bintu ta fara yadda suke cin abinci tare. Don lokacin da ta nuna ba haka ba, har Alhaji Kamal ya fara canza mata fuska. A cewarsa, shin zaman lafiya ne ba ta so ko kuma kyautatawar da Maman Nur take mata ne laifi? Ita dai Bintu hankalinta kwata-kwata ya kasa kwanciya da Maman Nur, domin Hausawa na cewa idan ka ga kare yana shinshina takalmi, wai ba a banza ba, domin kuwa a banza ba ta kai zomo kasuwa. Abin da Bintu ba ta sani ba ashe da sauran kallo a wajenta, domin kuwa baƙunta na gama sakin Bintu a gidan. Tuni Maman Nur ta sake bijiro mata da wani salon na daban kuma, wai haka kawai idan ta zo ɓangaren Bintu ko me Bintun take idon Maman Nur na kanta. Babu abin da ke ba Bintu haushi sai maganganun Maman Nur. Haka kawai za ka ji tana faɗin, Kai, gaskiya tubarkalla Bintu, kin iya tafiya. Kai, gaskiya kayan nan sun yi miki kyau. Ko kuma ana zaune ƙalau ta siyo kayan bacci ta zo ta kawo wa Bintu ta ce sai ta gwada ta ga ko sun yi mata kyau. Ranar nan Bintu ta kira ƙawarta Siyama, cikin damuwa take ƙara bayyana mata sabbin salon da Maman Nur ke ɓullo mata da su. Don wata ran in Maman Nur ta zo ɓangaren nata har kulle ƙofa take ta yi kamar tana bacci. Amma jarababbiyar matan nan haka take tsayawa ta ta ƙwanƙwasa ƙofa. Akwai ranar da ta kusan yin awa guda tana ƙwanƙwasa ƙyaure, dole sai da Bintu ta zo ta buɗe mata. Abin haushin ma idan ta shiga ba abin da take sai iya yi da bin Bintu da kallo tana faɗin ta yi kyau. Ko da jin haka sai Siyama ta ce, "Ah, to ni ma kuma yanzu ai an zo inda kaina ya kulle Bintu, sai dai mu jira mu ga ikon Allah kuma. Wataƙil wataƙil ke dai kin yi dacen samun kishiya mai ƙaunar ki." Bintu na jin haka ta yi murmushi, ta san cewa a juri zuwa rafi tabbas wata ran sai tulu ya fashe. Lokacin da Bintu ta faɗa wa mahaifiyarta yabon kyawunta da Maman Nur take, washe gari sai ga Inna Hajara da magunguna niƙi-niƙi. Bayan ta gama bayyana wa Bintu yadda ake amfani da magungunan, Bintu ta ce, "Mama, wannan duk magungunan miye ne?" Bisa mamaki sai ji ta Inna Hajara ta ce, "Maganin mayu ne mana, duk yadda aka yi matan nan mayya ce, don haka ki kula da magungunan nan sosai." Magana har dariya sai da ta ba wa Bintu. Kwanaki na ƙara ja, yayin da ita kuma Maman Nur ba ta daina fitowa da Bintu sabbin halaye wanda ba ta sani ba. Yanzu abin har ya fara ba Bintu tsoro, haka kawai sai ta ga Maman Nur na ƙoƙarin taɓa jikinta. Yanzu ƙarara Maman Nur take fitowa tana faɗa wa Bintu cewa wai kishi take yi a kanta. Don ranar da mijin nasu yake wajen Bintu, a'a, wai ba wai kishi irin na kishiya da kishiya ba, ita kam kishin Bintun take kamar yadda mace ke kishin mijinta. Bintu cike take da tsoro, ita bata taɓa jin kishiya mai hali irin na Maman Nur ba, ko a labarai ma kuwa. Amma kuma zuciyarta na ankarar da ita wani abu. Ba komai ba ne face a ganinta wataƙil ma hakan wani sabon makirci ne irin na mata. Hala so take ta kore ta daga gidan. Bintu ta ce, "Ai kuwa in haka ne za ki yi ki gama, na ga wajen zama ni kam." Wata rana wajen aiki aka tura Alhaji Kamal wani gari wai zai yi sati guda a can. A lokacin da ya faɗa wa Bintu, tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Ba don komai ba haka kawai ta ji tana tsoron zaman gidan daga ita sai Maman Nur. Ai kuwa hasashenta ya yi daidai. A ranar kusan ɓangaren ta Maman Nur ta wuni. Lokacin da dare ya yi wai ta je ɗakinta ta kwana. Binta ta nuna a ita ɗakinta za ta kwana. Maman Nur ta ce, "Haba Bintu na, kwana ke kaɗai ai za ki ji tsoro, gwara dai mu kasance a waje ɗaya." Binta ta kalle ta cike da mamaki, musamman da ta ji tana faɗin wai tsoro. Sai ka ce idan mijinsu na wajenta ita take zuwa tana taya ta kwana. Bintu fur ta ƙi amincewa da zuwa kwanan. Lokacin da Mama Nur ta matsa mata kan ta je, sai Bintu ta ce to idan dai don tsoro ne to ta turo mata Nur ta taya ta kwana. Sai kuma ta ji Mama Nur ta ce to ita za ta tsaya ta taya ta kwana. Da faɗar haka Maman Nur ta fara ƙoƙarin wucewa ɗakin kwanan Bintu. Nan ta bar Bintu tsaye tana binta da kallo, ta ma rasa abin yi. Ita ta rasa me matar take nufi da ita ne. To idan ba hauka ba ta ya za ki baro yaranki har da ƙanana a ɓangaren ki ki zo ki ce za ki taya ni kwana? Don haka Bintu ta ɓata rai yayin da ta bi Maman Nur ɗaki ta tarar da ita a zaune a saman gado. Nan take Bintu ta canza fuska cikin masifa ta buƙaci Maman Nur ta fitar mata daga ɗaki. A cewar ta kar ta manta su kishiyoyi ne fa ba 'yan uwan juna ba. Ko da jin haka sai Maman Nur ta bushe da dariya. Kana ta ce, "Bintu, ai ni ba matsayin kishiya na ɗauke ki ba. Ni wallahi ƙaunar ki nake. Ke ni fa zan iya ba baban Nur kuɗi domin ya auro ki. Don haka ni masoyiyarki ce ba kishiyarki ba." Maganganun Maman Nur suka yi ta yi wa Bintu yawo a ƙwaƙwalwa. Ganin ran Bintu ya ɓaci sosai hakan ya sa Maman Nur ta bar mata ɗakin tana nuna rashin jin daɗinta bisa korarta da Bintu ta yi. Bintu kuwa hankalinta tuni ya daɗa tashi. Nan take ta ji cewa ba za ta iya zaman tsawon sati guda daga ita sai Maman Nur a cikin gidan ba. Don haka ta kira Alhaji Kamal ta nemi izinin tafiya gida. A cewarta tun da baya nan za ta je ta ga mutanen gida kafin ya dawo. Da ƙyar ta samu ya amince mata.
Haka kuwa aka yi. Da safe bayan sun karya ta haɗa kayanta ta tafi abinta. Maman Nur sai rarrashinta take wai ta zauna, har da su shagwaɓa kamar za ta yi mata kuka. Binta kuwa ba ta saurare ta ba ta wuce gida abinta. Amma tun da ta tafi kuma wuni guda Maman Nur tana kiranta a waya. Da zarar ta ɗauki wayar da Maman Nur ta kira ta kuwa sai ta ji Maman Nur ɗin na cewa wai kewarta take, tana son ta ji muryarta ne. Abin ya yi matuƙar ba wa Binta haushi, don haka daga ƙarshe ma ta kulle wayar ta baki ɗaya. Bintu ba ta dawo ba sai ranar da Alhaji Kamal zai dawo. Amma abin mamaki sai ta ga kamar Maman Nur ta fi ɗaukin dawowarta ma a kan dawowar mijin nasu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum ga yawan kyautuka da Maman Nur ke yi wa Bintu. Tuni Bintu ta dasa alamar tambaya da zargi a kan Maman Nur. Amma wata rana a wani yammaci, wanda a cikinsa Maman Nur ta tabbatarwa da Bintu zarginta a kanta. Suna zaune a falo kawai sai gani ta Maman Nur ta riƙo hannayenta, yayin da ta tsare ta da kallo ta fara magana cikin sanyin murya. Bintu, na daɗe ina son sanar miki wannan maganar amma ina jin nauyi. Sai dai kuma kasa sanar da ke da na yi ina cutuwa matuƙa, shi yasa na yi yunƙurin bayyana miki. Amma don Allah ki fahimce ni, kar ki juya min baya. Da jin haka zuciyar Bintu ta sauya salon bugawa, yayin da ta zaro ido tana kallon Maman Nur. Ta yi saurin janye hannunta daga na Maman Nur tana cewa, "To anti, wace magana ce? Ina sauraron ki." Maman Nur ta yi shiru na tsawon lokaci tana tunanin wani abu, kana kuma daga bisani ta ɗaga baki ta ce, "Bintu, ba zan ɓoye miki ba, gaskiya son ki nake." Duk da gaban Bintu na faɗuwa amma sai ta dake ta hanyar cewa, "Allah sarki, ai kin sha faɗa min haka, kuma ai mutum ba zai ƙi mutum ba, don haka ni ma ina son ki." Ta yi maganar cike da tsammanin neman ƙarin haske. Ai kuwa ta samu ƙarin hasken a lokacin da Maman Nur ta fito mata mutum ta bayyana mata ƙudurinta. Ita fa da neman juna take santa. Ai kuwa da jin haka Bintu ta miƙe a firgice, ba ta san lokacin da ta lalubo ashar ta antaya wa Maman Nur ba. Amma maimakon ta ji haushi sai gani ta yi Maman Nur ɗin ta yi murmushi. Bintu ta balbale ta da masifa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Jin hakan ya sa Maman Nur ta yi shu'umin murmushi tana faɗin, "Bintu kenan, ke yarinya ce baki san ciwon kanki ba, amma nan kusa za ki fahimta. Kuma tun da na kamu da son ki to na yi alƙawarin sai kin so ni ke ma, kuma sai kin amince da ƙudurina. Sannan ina gargaɗin ki kar ki kuskura ki faɗa wa wani wannan maganar, ta tsaya daga ni sai ke. Idan kuma ba haka ba tabbas za ki yi nadama." Ko da gama faɗin haka sai Maman Nur ta tashi ta bar ɗakin, yayin da ta bar Bintu tsaye cikin ɓacin rai sai huci take. Daga bisani kuma ta fashe da kuka. Haba, gaske mana, biri ya yi kama da mutum, ashe zargin da ta daɗe tana yi gaskiya ne. Dole ma Maman Nur ta kasance mace mara kishin mijinta, ashe ita ba ta mijin nata take yi ba. Bintu ta sha jin labarin cewa mata irin su Maman Nur wanda suke jefa kansu hallaka ta hanyar neman jinsi, to ba sa buƙatar namiji ko kaɗan. Ta daɗe tana nazari ita kaɗai musamman kalaman Maman Nur na ƙarshe. Tabbas tana tunanin faɗa wa Alhaji Kamal, amma kuma Hausawa na cewa idan baka iya kama ɓarawo ba to fa lallai ɓarawo zai kama ka. Don haka ta yanke shawarar bin lamarin cikin sauƙi. Amma daga ranar ta yi alƙawarin yi wa Maman Nur iyaka da ɓangarenta. Ita yanzu ji take gaba ɗaya ta tsani gidan ma. A ɓangaren Maman Nur kuwa ko da ta shiga ɗaki rai a ɓace ta ciro waya, ta kira ƙawarta Maman Ilham. Yayin da suke magana tana bayyana mata yadda suka yi da Bintu. Maman Ilham ta bushe da dariya tana faɗin, "Ai dama sai da ta ja kunnenta amma ta nace." Maman Nur ta ce, "To bari ki ji in gaya miki, tunda na ƙwallafa raina kan yarinyar nan ko tana so ko ba ta so sai ta amince da ni. Ke ko da bin bokaye da malamai ne." Da jin hakan Maman Ilham ta sake ƙyalƙyalewa da dariya. Abin da ya ba Maman Nur haushi kenan ta kashe wayar cike da takaici. Ta zauna ita kaɗai tana tunani a zuciyarta. Tabbas ta daɗe tana muradin Bintu, domin tun ganin farko da ta yi mata ta kamu. Shi ya sa yanzu ta ci alwashin lallaɓa Bintu ta hanyar nuna mata kuɗi da kyautuka fiye da yadda take mata a baya. Idan kuma ta lura abin duniya baya gaban Bintu, to dole za ta tsallaka mataki na gaba.
Wato za ta kai sunan Bintu wajen malamai da bokaye ta yadda za su shawo kanta cikin sauƙi. To masu saurare, mu haɗu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya tsakanin Bintu da Maman Nur. Shin Maman Nur za ta yi nasara a kanta? Ko kuwa Bintu za ta tona mata asiri? Shin idan ma ta faɗa wa mijin nasu zai yadda? Sai dai mun haɗu a kashi na biyun wanda zai zo ba da jimawa ba insha Allah. Idan har wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, kai mana subscribe. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu ƙayatarwa. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya.